Kashi. Bayan dai da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa wata mai sayar da zogale waƙa wadda ya kira da suna Fatima Mai Zogale, wacce dai take sayar da zogale a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Bayan wakan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata, Allah ya ɗaukaka ta kuma ta shahara aka santa a duniya. Tofa tofa asiri ya tonu, wasu bayanan sirri kuma kazalika suna ƙara fitowa, musamman ma dai akan Fatima Mai Zogale, wanda dai da kuma wasu bidiyoyin sirri wanda masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku. Ha kuma dai za dai ku ji irin yadda malamai suka fusata akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ya janye hankalin al'umma akan waƙar Fatima Mai Zogale, yayin da malamai da dama suka fito suka tofa albarkacin bakin su da kuma halin kunci da ƙasar ke ciki. Amma kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya amfani da wannan damar domin rera waƙar Fatima Mai Zogale. Shi sa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon da za mu sako muku su a ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku irin bidiyon yadda malamai suka fara fusata akan waƙar Fatima Mai Zogale da kuma yadda ya ɗauke al'umma hankali akan halin matsin rayuwa da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. Wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da malam ya yi akan waƙar Fatima Mai Zogale da kuma halin kunci da ƙasar ta Najeriya ke fama da shi. Amma.
Amma kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara maimakon ya waƙa kan halin da ƙasa ke ciki, tunda dai suna ɗaya daga cikin muƙarraban da aka ɗaura gwamnati, kuma kazalika Dauda Kahutu Rarara yana alfahari akan cewa ya ɗaura shugabanni ƙasa guda biyu, kuma duka a mulkin APC. Amma kuma me yasa ba zai jajanta wa al'umma da baiwar da Allah ya masa na waƙa domin ya waƙa kan halin da ƙasa ke ciki ba? Amma kuma sai ya waƙa akan Fatima Mai Zogale, yayin da dai ya ɗauke wa al'umma hankali da wannan waƙa ta Fatima Mai Zogale. Sai dai kuma bayan da ya fitar waƙar da kuma ɗaukakan da Allahu Subhanahu wata'ala ya yi wa Mai Zogalen nan, kuma wasu mutane suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu, musamman ma dai akan kalaman da Fatima Mai Zogale ta yi akan cewa ta taɓa yin aure, kuma sannan ɗanta ɗaya, sannan kuma mijinta rasuwa ya yi. Wasu na kusa da Fatima Mai Zogale sun ce cewa Fatima Mai Zogale ƙarya take yi domin ta ɓoye bayanai, ɗanta ma dai ba guda ɗaya ba ne, 'ya'yanta har guda biyu. Kuma kazalika kamata ya ta koma ta je ta yi aure, domin aure shine rufin asirinta kuma shine abin da ya fi dacewa da rayuwarta. Amma kuma matuƙar ta ce za ta yi amfani da dama da kuma irin ɗaukakan da Allah ya mata a cikin lokaci guda, to fa tabbas in ta ce za ta biye wa ruɗin duniya, to fa tabbas shaɗan zai iya ƙara mata gudu a jefa ta a cikin mawuyacin hali. Da ƙarshe kuma ta zo tana da na sani. Amma kuma duniya kan tabbas za ta iya samu, domin tun a yanzu ma dai tun da Allah ya ɗaukaka ta, kowa burinsa ya ga ya yi hoto da ita. To fa kamata ta yi amfani da wannan damar ta je ta yi aure. Sai dai wasu kuma gani suke fa babu maganar aure, tunda dama ta taɓa aure kuma Allah ya bata zuri'a, kamata ta tsaya ta mori rayuwarta, kuma kazalika ta tsaya ta tsinana abubuwan da koda ba ta raye 'ya'yanta za su amfana. Tunda yanzu Allah ya ɗaukaka ta, kamata ya kawai ta koma ita ma ta ci gaba da karɓar tallulluka da dama, kamar yadda wasu daga cikin jaruman Kano ɗin suka fito akan cewa idan akwai waɗanda suke buƙatar Fatima Mai Zogale ta yi musu talla, to fa ƙofa a buɗe ke, duk masu buƙatar su baiwa Fatima Mai Zogale talla za su iya zuwa su zo su bata talla, domin ita ma a ƙara saninta a duniya. Kun dai san a rayuwa kowane ɗan adam da irin nashi ra'ayin, kuma kazalika kowane ɗan adam da irin nashi fahimtar akan komai ma, domin duk abin da za ka yi a duniya dole fa sai ka samu wanda za su kushe ka, haka zalika kuma dole sai ka samu waɗanda za su so ka, wasu kuma su baka shawara da ya dace da tunaninka, wasu kuma su baka shawaran da bai dace da tunaninka ba. Wasu lokutan ma ka ji ranka ɓaci akan irin zantukan da mutane za su taɗa kanka. To kuma sauraro, shin kuma wani irin shawarwari kuke ganin da ya dace za ku bai Fatima Mai Zogale akan wannan ɗaukaka da Allahu Subhanahu wata'ala ya mata lokaci ɗaya, wanda ita karan kanta bai taɓa tunanin cewa wannan ɗaukaka zai zo gare ta ba? Kai ba ma ita ba, dubbannin al'umma da suke kewaye da ita ba su taɓa tunanin cewa wannan ɗaukaka zai iya zuwa mata lokaci ɗaya ba. Kuma ita karan kanta ba taɓa tunanin cewa za ta iya arba ta ido huɗu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba. Sai dai kuma bayan fitan waƙar Fatima Mai Zogale ne dai wasu matasa da kuma mata da dama yanzu kowa ya ɗaura aniyar so yake ya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, yayin da wata ta taso daga Adamawa ta zo jihar Kano domin ganin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ba ta samu ganin mawaƙin ba. Wani daga cikin 'yan Kannywood ya ƙwace ya mata wayo, ya karɓe mata kuɗi har kimanin naira 150,000, sannan kuma ya yi lalata da ita akan cewa ba zai taɓa ta da Rarara ba, dole sai ta bashi kansa, kuma kazalika dole ta biya mishi bukatan kafin nan zai haɗa ta da mawaƙi Rarara. Ita kuma ta ce cewa akan Rarara ba abin da ba za ta iya aikatawa a duniya ba. Nan take dai ta aminta da shi kuma ta bashi kanta, ya yi iya abin da zai da shi, ya ta lalata da ita. Daga ƙarshe ya karɓe mata kuɗinta kusan kimanin 150,000 kuma ya gudu. Babu shi babu kuɗinta, kuma kazalika bai haɗa ta da mawaƙi Rarara ba. Kuma da ƙarshe in ta kira namban wayarsa, namban wayarsa ba ta tafiya. Haka zalika dai an ƙara samun wani matashi shi ma dai da ya je ya ware ma wanzami gadon bayansa, aka rubuta masa Rarara da aska, yayin da aka tsaga masa baya jini zuba yake da sunan mawaƙi. Duk dai kawai sakamakon sun ga an yi Fatima Mai Zogale waƙa ta ɗaukaka. Akwai wata ma ita ma da kira da suna Mai Rama, ita ma dai tana yunƙurin ganin mawaƙi Rarara ko ita ma zai mata waƙa. Mutane da dama dai kowa na ta son shi ma dai ya ga mawaƙin ya rera masa waƙa kamar yadda ya yi wa Fatima Mai Zogale.